Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye kashi na uku. A yanzu kowa ya yarda Nu'aima guduwa ta yi, sai dai Hajji har yanzu bata daina faɗin cewar tana wasuwasi ba, don cewa ta yi ma sai dai idan Amir ɗin wani abu yi wa Nu'aiman ta yadda ta bi shi. Babu wanda ya bi ta kan zancenta, don suna ganin kawai ruɗin tsufa ne a tattare da ita. Ana cikin wannan taraddadi Abdullahi ya ci karo da saƙon Nu'aima a wayarsa wanda bai san da shi ba. Dan tun da ya mata magana a wayar jiya bata bashi amsa ba, sai bai ƙara bi ta kan wayar ba. Da safen nan kuma aka tashi da wannan tashin hankalin. Assalamu alaika. Ya Ebi, ka yi haƙuri, kar ka gaban maka adalci ba. Ka san shi so tsuntsu ne, yau ya tashi daga kan wannan, gobe ya koma kan wancan. Tabbas na so ka a baya, kamar babu wasu maza a duniya sai kai kaɗai. Kai ma ka san lokacin akwai ƙuruciya a kaina, shi yasa ban tantance zaɓin da ya dace da ni ba. Yanzu kam idanuna sun buɗe ras, zuciyata ta samo zaɓinta. Na san ko zan shekara faɗa a iyayenmu ba na son ka yanzu, ba za su yadda ba, ba kuma za su fahimce ni ba sai sun aura min kai. Shi yasa na zaɓi guduwa. Idan komai ya lafa sai in da a aura min zaɓina. Kai ma dan Allah ka nemi daidai kai ka aura. Kaji, na barka lafiya yayana. Ina fatan ba za ka zauna jirana ba, kuma ba za ka yi fushi ba. Ƙanwarka, Nu'aima Suraj Hashim. Cikin matsanancin fushi Abdullahi ya wurgi da wayar yana hawaye. Jikinsa sai rawa yake saboda ɓacin rai. Dama shi haka yake, bai iya fushi ba. Duk sai samarin suka yi kansa suna tambayar sa lafiya? Ya dafe kai yana ci gaba da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Wallahi ina santa, amma me yasa Nu'aima za ta min haka? Menene aibu na da ina ƙaunarta? Ni wallahi ba zan iya auren kowa ba sai ita. A tsawace babu malam ya miƙe tsaye yana faɗin dole kuwa ka auri watanta a yau ɗin nan Abdallah. Ita bata isa ta kunyata mu ba. Bayan mun tara mutane? To ina so daga yau, daga yanzu, ka manta da Nu'aima a cikin zuciyarka har abada, kamar yadda ni ma na manta da ita a matsayin 'yar cikina. Cike da tashin hankali kowa yake kallon sa a falon, don kowa ya san dama babu malam yana da zuciya, sannan kaifi ɗaya ne. Idan ya ce eh, to dole eh ɗin nan za a bi. Idan ya ce a'a, shi ma dole hakan za a bi. Waiwaye adon tafiya. Malam Hashim Musa shine asalin mai gidan. Babban malami ne mai tarin ilimi da ya taka rawa gani a duniyar musulunci. Ya sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske na ganin ilimi ya yaɗu, ya faɗaɗa cikin al'ummanmu ta nagartattun hanyoyi. Kasancewar ya yi gwagwarmayar rayuwarsa ta neman ilimi lokacin ƙuruciya a garin Jibiya ta jihar Katsina, sai ake kiransa da suna Ɗan Jibiya. Matan Malam Hashim Ɗan Jibiya guda biyu ne a duniya. Zainabu, wadda suke kira da Hajjo, sai kuma Zulaiha. ‘Ya'yansa huɗu, du maza, kuma duk Hajjo ce ta haife su. Dan har Zulaiha ta koma ga Allah bata taɓa koda ɓatan wata ba. Suraj mahaifin su Nu'aima da ake kira da Baba Malam shine babban ɗansa. Sai Ridwan mahaifinsa Abdullah, wanda shi ma yana da iliminsa sosai, amma shi yana kasuwanci ne. Duk da su masu Baba Malam ɗin suna kasuwanci. Sai Mustapha mahaifinsa Adawiya, shi ma dai malamin ne, don tare da Baba Malam suke ta ƙoƙarin ci gaba da ginin da mahaifinsu ya bari na yaɗa ilimi. Sai Auta Musbahu, shi ma dai malamin ne, yana ma addini hidima yana kuma business. Kamar yadda kuka ji a farko, gidan su Nu'aima gidan manyan malamai ne sanannu, sannan kuma 'yan kasuwa na gaske. Don har suna da kamfanin da ke sarrafa man gyaɗa da kuma sabulu, suna kuma sufurin kayan masarufi sosai ta hanyoyi daban-daban, sannan cikin farashi mai sauƙi daga kamfaninsu mai suna Ɗan Jibiya Family. Kamfaninsu sananne ne, kamfani ne da ke da haja lungu da saƙo a ƙasar nan saboda sauƙin kayansu. Sannan kuma sanannun malamai ne da duniyar musulunci ke alfahari da su lungu da saƙo na ƙasar nan. Suna da manyan makarantu da ake koyar da ilimin addini zalla a cikin Kano da ma wasu jihohi maƙwabta. Suna kuma da gidan marayu nasu na kansu da suka assasa shi domin ladan ya riƙa zuwa ga mahaifinsu da Allah ya wa rasuwa kusan shekaru 20 da suka shuɗe. Family ne da alkhairinsu yake a bayyane a duniya, duk da suna ƙoƙarin ɓoye kansu don kar a san su ne suke yi. To amma masu iya magana kan ce, alkhairi danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Suraj, wato Baba Malam, shi ne ya zame musu kamar mahaifi bayan rasuwar Malam Hashim. Ya kama ‘yan uwansa ya dunƙule su waje ɗaya, babu mai jin kansa sai Allah.
Suna ƙaunar junansu matuƙa da mutunta juna. Komai za su yi sai sun nemi shawararsa, kamar yadda shi ma idan zai yi wani abu sai ya tara su ya nemi tasu, duk da suna ƙasa da shi. Don mahaifinsu yana da rai suka gina wannan gida da ya kasance gari guda, don Malam Hashim ya mallaki filin ne tun unguwar babu gine-ginen kirki. Da farko ma noma yake a filin, sai da yaransa suka fara tasawa ne ya zagaye shi, ya yi masallaci da islamiyya, ya kuma yi ƙaramin gida a cikinsa ya zauna da iyalansa. Bayan rasuwarsa, arzikin kasuwancinsa ya ƙara haɓaka, sai suka gyara shi, aka faɗaɗa masallacin da islamiyyar. Suka kuma gina kowa sashensa inda zai zauna da iyalinsa. A hankali harkokinsu na ƙara haɓaka, suna sake gyara gidan, har Allah ya kai su ga wannan matsayin da suka kasance cikin tsakiyar birnin Kano. Suraj, wato Babu Malam, ya jima bai yi aure ba, don har sai da ta kai Hajji ta fara nuna masa ɓacin ranta akan haka. Sannan ya auren zumunci da wata 'yar ƙanwata mai suna Salamatu. Rana ɗaya aka ɗaura masa aure su uku, shi da ƙannensa biyu, Mustapha, wato Abban Adawiya, da Ridwan, Abban Abdallah. Bayan aurensa Salamatu ta haifar masa 'ya'ya uku duka maza, yayin da shi ma Ridwan matarsa ke da yara uku a lokacin, maza biyu, mace ɗaya. Abdallah shi ne babba, sai Umar, sai Aisha. Amma Mustapha matarsa bata haihu ba. Shekarar da Musbahu zai yi aure, a shekarar ne matar Malam Baba Salamatu da 'ya'yanta uku da matar Mustapha suka yi hatsari a hanyarsu ta zuwa Jigawa suka rasu. Lokacin shi Ridwan matarsa na fama da laulayin ciki bata bi su ba, sai yaran kawai. Dukkansu Allah ya musu rasuwa a motar. Abdallah ne kawai ke da sauran kwana a duniya, shi ma dai ya bugu don ya sha doguwar jinya kamar ba zai rayu ba. Amma sai Allah ya raya kayansa bayan ya sha wahala. Gida ya koma babu yara ko ɗaya sai Abdallah kawai, sai kuma cikin jikin mominsa. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga a wannan lokacin ba. Dan Hajjayi ta yi kamar za ta zare don kiɗima. Gawarwakin jikokinta biyar da surukanta biyu da direba, haka aka sallata a wannan rana lokaci ɗaya. Haka aka jera kabarurrukansu, abin gwanin tashin hankali. Bayan rasuwar matan su Baba Malam ba su sake magana aure ba. Har momin Abdullah ta haifi cikinta namiji, wanda aka mai da sunan Umar. Bayan kamar wata 2 da haihuwar, amaryar Musbahu ma ta haifi mace, ita kuma ta ci sunan Jamila. Bayan rasuwar matan su Baba Malam ba su sake magana aure ba. Har momin Abdullah ta haifi cikinta namiji, wanda aka mai da sunan Umar. Bayan kamar wata 2 da haihuwar, amaryar Musbahu ma ta haifi mace, ita kuma ta ci suna Jamila. Hajja na son su Baba Malam su ƙara aure, amma kuma tausayin siyasa ta kasa takura musu. Sai dai ta ci gaba da bin su da addu'ar fatan samun mata na gari waɗanda za su maye gurbin matansu. An sha kawo musu matan aure har gida, musamman kasancewarsu malamai kuma masu kuɗi alhamdulillah. Sai dai ba su taɓa amsa ba, don ba su farfaɗo daga magaji rashin familinsu ba. Bayan shekara 2 da rasa iyalansu, kwatsam Allah ya haɗa Baba Malam da Firdausi, wadda ake kira da Um, a wajen wani walimar yaya ɗalibai ta makarantar BUK. Tun da ya ƙyalla ido a kanta bai ɗauke ba, duk inda ta shiga ta fita idanunsa na kanta. Gashi babu damar ya mata magana, saboda su ne manyan baƙi a wajen. Asali ma shine yawa ɗaliban lakca mai ratsa jiki. Yanda ita ma Um a nan ta mutu da son wanda ta san ko kallo bata ishe shi ba. Amma kasancewar ta mace muskila ta gaske kuma mara son yawan magana, sai ko a fuskarta bata nuna ba. Kamar yadda Firdausu Um ta mutu da son Malam Siraj Hashim, haka ma babbar ƙawarta ko in ce aminiyarta Fauza, wadda ake kira da Adda. Ita ma sai ta mutu a kansa lokaci guda, sai dai ita ɗin ma bakinta bai furta ba. Amma da yake kasancewar ta mace mai faran-faran da barkwanci da kuma son jama'a, sai ta yi ta yaba shi har Firdausu ta gaji ta mata ƙorafin ta ishe ta. Sai ta yi dariya, dan dama ko a wancan lokaci ita kaɗai ce ke iya zama da Um, kasancewar ta mace mai bahagon hali, ga rashin son wasa. Ba ta da fara'a ko kaɗan, kuma ba ta son yawan wasa ba kamar ƙawarta Fauza ba. A haka taro ya tashi lafiya, Fauza da Firdausu na begen abin da ba sa tunanin za su samu a zukatansu. Sai dai kuma abin da ba su sani ba shine, dan kan Malam Suraj ya bar makaranta yasa ake ta bibiyar Um. Har aka tashi, kowa ya kama gabansa ana binta a baya har zuwa gida unguwarsu. Mai bin nasu na ganin inda suka shiga ya koma da baya je sanar da Malam Suraj. Baban Malam ya ji daɗi matuƙa, bai kuma yi ƙasa a gwiwa ba ya sake saka a bincika masa mahaifin Firdausi, wato Um. Firdausi da Fauza ƙawaye ne ko kuma na ce aminai, unguwarsu ɗaya, hasali ma katangarsu ɗaya, sannan iyayensu aminai ne tun zamanin ƙuruciya.
Hakan ya sa iyayensu mata ma zama ƙawaye na ƙud da ƙud wanda babu mai jin kansu. A taƙaice ma dai sun zama 'yan uwa. Ita ce ta sa Fauza suna Adda saboda sunan babbar yayarsu kenan, ita ma suna kiranta da Adda. Shi ne ita ma take kiranta da hakan, kuma a hankali sai sauran 'yan gidan su ma suka koma kiranta Adda. Mahaifin Fauza Adda ya fi na Firdausu arziki, don yana ɗaya daga cikin 'yan kasuwar leda da ake ji da su a Kano a wancan lokacin. Sannan kuma ɗan boko ne sosai. Mahaifin Fauza shi ke ɗauke da nauyin karatun tun daga firamare har zuwa jami'a. Dan duka yayi daga aji 6 na firamare babansu yake cire su ya musu aure. Ita ko tana bala'in son karatu, musamman da ta ga Fauza za ta ci gaba da yi. Da ita roƙon babanta akan ya barta amma ya ƙi, ya ce ita ma aure zai mata kamar yayinta. Hankalinta ya tashi, da haka ta nufi mahaifin Adda ta sanar masa. Shi ne ya lallashe ta kuma ya ce ta kwantar da hankalinta. In dai karatu ne insha Allahu za ta yi, shi ne ma zai ɗauki nauyin komai na karatun nata har zuwa lokacin da za ta gaji ita da Adda. Ta ji daɗi sosai don ta san in dai har yau babanta magana ba zai Musa masa ba saboda ƙaunar da suke ma juna. Ilai kuwa baban Adda na baban magana sai ya amince. A tare aka kai su makarantar sakandare, bayan sun kammala kuma suka nufi jami'a, duk da dai mahaifin bai so hakan ba. Amma kunyar amininsa ta hana shi yin magana, sai kawai ya zuba ido. To da yake komai aka sa wa rana zai zo ƙarshe, sai gashi cikin hukuncin Allah sun kammala. A ran da kuma suka kammala ɗin, ta yi gamo da mijin aure. Bayan kwana 2 da haɗuwar da Malam Suraj Hashim Jibiya, ya zo har gida da kansa wajen babanta, ya nemi izinin yin magana da ita tare da tambayar ko an yi mata miji ne. Baban ya ji daɗi sosai, don babu wani mahaluki da zai ƙi jinin gidan Malam Hashim Jibiya. Nagartaccen gida wanda ke cike da nagartattun mutane, manyan malamai da ake alfahari da su a ciki da wajen ƙasar gaba ɗaya. A take babu wani jan zance ya amsa masa da ya nemo su a wajenta. In har tana son sa, shi kuma ya alƙawarin zai aura masa ita. Malam Suraj, wato Baba Malam, ya yi farin ciki da wannan karamci. Haka ya koma gida cike da ɗokin wannan al'amari da tarin godiyar Ubangiji. A ranar bai yi magana da ba, sai bayan kamar kwanaki 2 ya sake dawowa gare ta, inda aka yi masa masauki a gidan Adda a falon babansu. Duk da Adda ta yi murnar ganinsa a gidansu, sai dai bata zaƙe ba, har sai da ta ji dalilin zuwansa gidan. Jikinta ya yi matuƙar sanyi, har ta kasa riƙe kukanta, jin ba wajenta ya zo ba. Dan ta ranar walimar yaye su zuciyarta bata huta da begensa ba. Tana son ta faɗa wa ‘yar uwarta Firdausi, amma ta kasa furtawa. Duk sanda ta tunkare ta da zancen sai ta ji gabanta na faɗuwa. A yau da ta ji ‘yar uwarta yake so sai ta gode wa Allah da bata furta mata zancen ba. Ta kuma yi alƙawarin manta da Malam Suraj Hashim Jibiya a ranta har abada. Dan ta fi ƙauna da farin cikin ‘yar uwarta ta same shi fiye da ita. Haka ta cire komai a ranta, ta yi ta ƙoƙarin mantawa da shi. Ta kuma ci gaba da taya ‘yar uwarta addu'a da kuma murnar samunsa a matsayin mijin aure. Tun daga wannan rana Adda bata sake zama ta yi koda tunanin Malam Suraj ba, har aka ɗaura musu aure da. A ranar da aka kai gidan Malam Suraj Hashim Jibiya, a ranar Adda ta yi gamo da Malam Mustapha ƙaninsa da ya zo ɗauka amarya. A take shi ma soyayya Adda ta shige shi. Bai yi ƙasa a gwiwa ba kuma ya sanar da ɗan uwansa. Kamar yadda ya bi nasa neman auren bisa matakin shari'a, haka ya bi na ƙaninsa har iyayen Adda suka amince su ma. Kwatanta muku kalar farin cikin da Adda da suka shiga a wannan lokacin ɓata lokaci ne. Sun yi kuka, sun yi murna har ba su san adadi ba. Ba ƙaramin godiya suka yi Ubangiji ba da ya sake dunƙule su a gida ɗaya a matsayin matar wa da ƙani. Ita ma Adda ba a ja dogon lokaci ba aka ɗaura aurenta da Mustapha aka kawo ta. Da farko ganin kan Adda da a haɗe yake, ya sa Momin Abdullah jin haushinsu. Ta ware kanta ba ta shiga cikinsu, duk da ko ɗanta Abdullah kullum yana wajen. Dan tun da ta zo gidan ya zama ɗan ɗakin amarya. A hankali ma sai ya dinga zare kayansa yana komawa da su sashen. Tun mominsa na faɗa har ta haƙura ta zuba masa ido kawai. Daga baya ma kuma sai ta kwantar da hankalinta, suka kulle kansu su huɗu, ganin Adda da ba su da wata damuwa. Ita dama mata Abba Musbahu babu ruwanta. Dukansu tana girmama su da mutunta su, kasancewarsu matan yayin mijinta. Duk kuwa da kasancewar ba za su girme ta ba, sai dai su yi sa'anni. Ita ma kanta momin Abdullah ba girmansu ta yi ba, kawai dai an mata aure da wuri ne, saɓanin su da suka yi karatu. Adda ta samu ciki da zuwanta gidan, amma shiru kake ji. Sun yi murna sosai da cikin Adda, har Allah ya sauke ta lafiya, ta haifo ɗanta namiji Santalele, wanda ya ci suna Hashim a Amma suna kiransa da Malam Ƙarami. Babu jimawa matar Musbahu ta haifo nata cikin, ita ma namiji, ya ci sunan Ahmad. Ita ma tsakaninsu babu nisa da Momin Abdallah da ta yi haihuwa ta biyar, ita ma ta haifo mace, aka sake maida mata Aisha. Sosai su Babu Malam suka yi farin ciki, familinsu ya dawo kamar da, inda suke ma addu'ar ita ma Allah ya kawo mata mai albarka. Haka haihuwar matan gidan ta ci gaba da tafiya a jajjere. Sai da suka yi haihuwa huɗu kafin Allah ya ba ciki ita ma. Kowa ya taya ta farin ciki sosai, musamman ma'ada da yanzu ke da yara huɗu, ɗaya namiji, uku mata. Sai Momin Abdullah na da huɗu, maza biyu, mata biyu. Matar Abba Musbahu kuma na da huɗu, duka maza. Ta haifi namiji lokacin sa'ad da suna fama da laulayin ƙananan ciki. Sai dai kuma kwanan jaririn 3 ya koma. Sosai ta sha kuka, amma daga ƙarshe sai ta share hawayenta, don ta san Allah da ya bata ya karɓa ya fi ta sansa. Sannan ma yaran gidan babu wanda ke mata shamaki da nasa, faɗi tashinsu suke a sashenta kamar nata, musamman ma Abdullah da 'ya'yan Adda. Idan ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa sanin cewa ba nata ba ne. Cikin amincin Allah ba ta rufe wata 3 da haihuwa ba sai ga wani cikin. Inda shi ma Baba Malam ya yi murna matuƙa fiye da na farkon ma. Sa'ad da sun riga ta haihuwa, matar Musbahu ce ta fara haihuwar ‘yarta mace, wadda ta ci suna Yusra. Sai Adda ta haihu, ita ma mace, aka saka mata Adawiya. Sai Momin Abdullah ta haihu, ita ma dai mace, aka saka mata Safiya sunan mahaifiyarta, ana mata alkunya da Amal. Bayan haihuwarsu da watanni ita ma ta sake haifo ‘yarta mace, mai kama da ita sak, wadda ta ci suna Zainab. Da yake sunan Hajja ne sai ake mata alkunya da Nu'aima. Bayan haihuwar Nu'aima da kusan shekaru 5, ta sake haifo yaro ɗaya namiji, wanda aka sa masa Muhammad. Daga nan kuma shiru kake ji bata sake koda ɓatan wata ba. A lokacin Adda ta sake haihuwa 3, mata 2, namiji ɗaya. Sai ya zamana tana da yara 7, mata 6, namiji ɗaya. Ita ma Momin Abdullah ta ƙara 'yan mata 2, tagwaye. Tana da mata 4, maza 3. Matar Abba Musbahu ko ɗaya ta ƙara, shi ma namiji. Tana da maza 5, mace ɗaya. Daga haka kuma sai haihuwar ta tsaya musu duka, babu wanda ya ƙara yi. Rayuwar gidan ta ci gaba da gudana cike da burgewa da ban sha'awa, inda Allah ke ta ƙara ɗaga darajar mazajensu ta ɓangaren yaɗa da'awa da ilmantar da bayan Allah da kuma taimakonsu ta hanyoyi da dama. Su ma kuma ba a basu a baya ba wajen yi wa addini hidima. Haka 'ya'yansu sun tashi kansu a haɗe, cike da tarbiyya, komai tare ake musu. Akwai shakuwa sosai tsakanin Abdullah da Nu'aima, don tun da aka haife ta ya kasa ya tsare, komai ya ci sai ya rage mata. Duk da a lokacin ya yi girma sosai, don har ya kammala firamare yana shirin shiga sakandare. Babu mai dukan Nu'aima ya kwana lafiya a gidan. Kawai yake wa kawaici, ita ma zai ta fushi da ita ne ko da ba zai yi magana ba. Komai na Abdullah na Nu'aima ne, firarsa Nu'aima, fushinsa idan an taɓa ta ne, kukansa idan tana kuka. Ita ma kamar ta san abin da yake yi. Tana yi wa kowa ƙiuya a gidan, amma ban da yaya Ebi. Duk abin da ta samu sai ta rage ta ajiye masa. Don kowa na ɗaukar lamarin da wasa, har aka fahimci ya fi ƙarfin wasa, aka koma bin su da addu'a. Nu'aima na da shekara 9 a duniya, su Babu Malam suka buɗe kamfanin man gyaɗa a garin Legas. Hakan ya sa dole Malam Ridwan Hashim Jibiya, wato Abban Abdallah, ya koma can da iyalansa don ya dinga kula da shi. A lokacin komawar tasu ko an ga tashin hankali a wajen Abdallah saboda rabuwa da Nu'aima. Da kyar aka yakice shi daga jikinta, don cewa idan har zai tafi sai dai da ita ko kuma a bar shi a nan wajensu. Ganin ya yi matuƙar ɗaga hankalinsa ya sa Hajji ta sa a bar shi a gidan, ba don ran mominsa ya so ba. Idan an yi hutu ya riƙa zuwa musu, idan kuma sun zo shi kenan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, shakuwa na sake kulluwa tsakanin Nu'aima da Abdallah, haka ma tsakanin Adawiya da Nu'aima, don sun taso sa'anni su biyu tunda sai sura suna Legas. Komansu tare ake musu, babu mai jin kansu. Hassana da Usaina ma ake kiransu saboda shakuwa. A hankali Adawiya ta kwaso kayanta ta dawo ɗakin Nu'aima da ke sashen su. Suka zama a ɗaki guda suke, makarantarsu ɗaya, ajinsu ɗaya, kai komai nasu ma ɗaya. Gefe kuma ga soyayyar Nu'aima da Abdallah, inda ita ma Adawiya san Abdallah ke ta mata saƙa a zuciya ba tare da kowa ya sani ba, har ita kanta. Bata tashi farga da sanda take masa ba sai da ya mata babbar illa a jini da zuciya, har ta kai ba za ta iya haƙura ta bar ma Nu'aima ba. Tunda Abdallah ya kai munzirin aure bayan ya kammala karatunsa na digiri, ake ta fama da shi ya aure amma ya ƙi. A cewar sa Nu'aima yake so, An lallaɓa shi akan yi auren, idan Nu'aiman ta tasa sai ya ƙara da ita, amma sam ya ce ba za ta sabu ba. Sai ya jira ta ko shekara nawa ne. Abin ya ba wa kowa mamaki, da lokacin ma Nu'aiman da Adawiya suna firamare aji 6. Haka kowa ya haƙura aka zuba masa ido, sai ma ya koma karatu da kasuwancinsa na ƙashin kansa. Ya kuma dukufa wajen ƙarfafa karatunsa na addini kamar iyayensa. A wannan shekaran Abban Abdullah ya sake koma Abuja da zama, inda can ma suka buɗe wani reshen na kamfaninsu na man gyaɗa. Sai aka bar Abba Musbahu a Legas. Tunda suka da Abuja, Momin Abdullah ta fara jan yaronta a jiki sosai. A hankali ta janye ra'ayinsa ya koma Abuja da zama wajensu, inda harkokin kasuwancinsa suka fara faɗaɗa daga Najeriya zuwa ƙasar Saudiya. A lokacin kuma Adawiya da Nu'aima suka shiga sakandare. Suna aji 3 a sakandare Abdullah ya koma ƙara faɗaɗa iliminsa na addini a ƙasar Saudiya, inda yake kasuwancinsa yanzu. Sai ya zamana baya iya zuwa, sai dai ya aiko da kaya Najeriya. Umar da Ahmad na kula da su, su ma suna aika masa na Najeriya can. To, abokan hira, kun dai ji tushen soyayyar Nu'aima da Abdallah, wanda yanzu katsam rana tsaka, 'yan baƙin ciki, 'yan bani na iya, 'yan kafi zuru, 'yan sa'idini, da 'yan gani ba ƙyalewa suka sa mata ƙahon zuƙa, suka dage lalle sai sun raba. To da dai ina wani zargi, yanzu kuma na ƙara wani zargin. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.